Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba haka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ga ɗan Daudu na saki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kuke kawo.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba haka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ga ɗan Daudu na saki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son shi. Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kuke kawo.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba haka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ga ɗan Daudu na saki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son shi. Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kuke kawo.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Ke ɗan shiga cikin gidanku ki kira min sweetheart ɗina.
Wace ce kuma sweet? To ai ko sweet nan gidan mu daban.
Au Allah. Ke wannan yarinyar dama na fuskanci cewar ba ki da kuɗi. Kuma ina so ki sani ni saurayi ne yake ba sa aiki wani.
Da kuke shiga cikin gidan ka je ku yi abin da kuke yi, sai yau zaka ce in shiga in kira maka ita, ka shiga da kanka mana.
Ai albatsu na gani a bakin gidan, ta za in shiga?
Yawa, thank you Rabi'u, dan mai mata mu wannan dialogue din. Aha, mu je action.
Ai albatsu na gani a ƙofar gidan, ta ya za in zo bakin cikin gidan?
Dube ka fa, ka dube ka. Sama da kanka. Ka san wallahi na wuce da ajin.
To ai ni ba ki sani ba, ni ba sa'an ki ba ne ba. Ni ba sa'an ki ba ne ba. Shi yasa da na tashi sai na nemi yayanki wanda take ki komai ke. Ke bai zan yi da ke, ke ba ki ganki ba.
Sannu da zuwa.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ai ba ke bace.
Na'am.
A na ce ba ke bace. A'a, ba ke bace. Ai ba ke, ni yau muka yi magana da ke.
Na ce ma ni ce.
Ke ce wa?
Uwar Hajara.
A'a, ni fa ba wajen Hajara na zo, ni ba gurin ki na zo ba.
Ba gurin ko Hajara na zo ba, gurin ki na zo.
To ai nan gidan su Hajara ne, uwarta ce ni.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki na zo? Gurin Hajara na ce na zo ko? Ki zo na ga sai dai ma ki dinga wani fusge fusge ko ki ce za ki ja wani surutu.
Amma gaskiya baka da kunya, ni nake ma fusge-fusge ka shigo cikin gidan su yadda aka ce kana son ta, ni nake ma fusge-fusge.
To kamar yaya zan ce baki mun fusge fusge kawai dan na zo gurin yanki kuma shi kenan zaki abin nan? Ni ke ga duk ƴan matan da nake zuwa gurin su ni ba a yi mun irin wannan. Kin gane? Ni nake abu yin kaina, ba wani abu da za a zo min da shi.
Gaskiya gaskiya wadataccen tantiri ne kai, halinka za ka nuna min, to ba za a yi wannan auren ba ma.
A to ko sai an yi shi.
Sai an yi.
A'a, uba harka, uba harka, ya aka yi ne?
Kwarai kuwa. A haba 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 Hajara. Tun ɗazu na zo nan tsakar gida na jima abin kin
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
Sorry, Tsamiya.
ƙyale ni.
Kin ga ni fa tafiya zan yi, tafiya kawai zan yi, ba fa zan tsaya da wannan mutum a nan gurin ba.
Dan Allah ka menene?
Tafiya zan yi kawai.
A kin ga.
Kin ga ma sai an jima kawai.
A'a, tsaya tsaya. Wai ka tafi.
A ni ba a ba in tafi kai in tafiya ta a in tafi.
Ka tafi, ka tafi, wai ka tafi.
Ai kuwa in dai kina so da tsaya sai dai tafi wallahi.
Ba ma a ni na tafi ma ba sai kin abun nan ba, na tafi.
A'a, kawai ka tafi, ya tafi, ya tafi.
Dai harkar kuɗi ce ai kenan. Sai ki tsaya ki ta yawo da iye.
Can ita ta dace da kai.
Ni na ga.